Hijira ta 458, shekarunsa 988 rabonsa da duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi gafara da rahma. Za mu ci gaba a shafi na 23 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan reshen imani na huɗu. Ya gabatar da bayani akan reshen imani na farko da reshen imani na biyu da kuma na uku. Ya ce arrabi'u min shu'abil iman, na huɗu daga cikin rassan imani. Wannan reshe shine reshe na huɗu daga cikin mafi girman rassan imani. Saboda haka dole dai a same shi ga musulmi. Matukar babu wannan reshe to addinin mutum gaba ɗaya babu shi. Allah ya kare mu. Ya ce al'iman bil Qur'an, wato wannan reshe yana ɗauke da bayani game da alƙur'ani, imani a gaskanta alƙur'ani, wa jami'il kutub, da dukkan littafai almunazzala waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar qablahu, kafin zuwan alƙur'ani. Wato shine mutum ya gaskanta littafan Allah. Kaga kenan darasin yana karantar da mu at-tasdiqu bi kutubillah, gaskanta littafan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka yarda cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya taɓa saukar da littafai a duniyan nan, ka yarda duk da cewar baka lokacin baka sani ba, amma dole ne ga musulmi ya gaskanta. Ya kawo dalili, ya ce liƙaulihi ta'ala, saboda cewar Allah maɗaukaki a suratul nisa'i aya ta 136, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga ana kiran musulmai kenan. Ya ku waɗanda suka yi imani, aminu billah, ku gaskanta samuwar Allah, ku yadda akwai Allah, wa rusulihi wa rasulihi, ku gaskanta manzon Allah, wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, da littafin da aka sassaukar da shi ga manzon Allah. Kaga shine alqur'ani. Saboda haka yasa ya fara gabatar da imani da alqur'ani shine a farko. Gaskanta littafin Allah yana kasancewa ta yarda da cewa alqur'ani daga wurin Allah ne, shine farko. Allah ya ce wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, da littafin da Allah ya sassaukar da shi ga manzonsa, wal kitabil ladhi anzala min qabl, da kuma littafin da Allah ya saukar kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wannan aya a fili ta tabbatar mana kiran Allah, kuma kiran ba a yi shi ga mutane gaba ɗaya ba, sai aka yi kiran ga musulmai muminai, ya ayyuhal ladina amanu. Kaga ya gwada cewa imaninka ba zai cika ba dole sai ka hada da waɗannan, sai ka gaskanta cewar akwai Allah, ka gaskanta Annabi Muhammad, ka gaskanta littafin da aka saukar wa manzon Allah shine Alqur'ani, wal kitabil ladhi anzala min qablu, da kuma littafin da Allah ya saukar kafin zuwan Alqur'ani. Sai ya ce walil ayati, kuma saboda waccan aya ta baya, wal hadisi, da kuma hadisi na baya, almazkuraini aidan, waɗanda aka ambace su. Idan ka dubi bayanin reshen imani na farko da reshe na biyu da na uku, zaka ga ya kafa hujja da aya ta 258 na suratul Baqara, amanar rasulu, wanda a ciki Allah yake cewa wal mu'minuna kullun amana billahi, muminai kowannen su yayi imani da Allah, wa mala'ikatihi, ya gaskanta akwai mala'iku, wa kutubihi, da littattafai na Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah. To kaga duka an hada aure guda. Dole ka gaskanta akwai Allah, ka gaskanta mala'iku akwai su, ka gaskanta manzannin da Allah ya aiko, ka gaskanta littafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. To kuma ya kawo mana hadisin Sayyidina Umar bin Khattab wanda ya ce fi sahihai, shi yasa ya ce wancan hadisin wanda aka ambata a baya yana nufin hadisin Sayyidina Umar, lokacin da mala'ika Jibril ya tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam menene imani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi, imani shine ka gaskanta akwai Allah, ka gaskanta akwai mala'iku, wa kutubihi, ka gaskanta littafai da Allah ya saukar, wa rusulihi, ka gaskanta manzannin da Allah ya aiko. To.
To kaga kenan har yanzu dai a haɗe suke, kamar yadda Alkur'ani ya haɗa su, haka nan hadisan manzon Allah suka zo da bayanin a haɗe. Wani hadisin muttafaqun alai, kamar yadda bayani ya gabata, yana Sahihul Bukhari, babu su'ali Jibril nabiya anil iman, tambayar da mala'ika Jibrilu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam game da imani. Al-Imam Bukhari masa babi sai kawo hadisi, shine hadisi na 50, hadisin Abu Huraira. Yana Sahihu Muslim, babu bayanin iman wal islam wal ihsan, wanda ya zo ta hadisin Abdullah bin Umar, Allah ya kara masu yarda. To kaga ya takaita maganarsa, zama shine amfanin mukhtasar. Idan aka ce al-mukhtasar ana nufin takaitaccen littafi. Abin da yasa aka takaita shi saboda ka iya haddacewa, ba ma karantawa ba. Kamata ya ce muna haddace waɗannan, domin idan karantawa ne sai ka nemi babban littafin Shu'abul Iman. Amma wannan an takaita shi ne saboda me? Saboda musulmi ya iya haddace shi, don abubuwa ne muhimmai waɗanda sun shafi imani. Ya takaita bayanin a nan, amma gaskanta cewar Allah ya saukar da littafai yana buƙatar bayani kamar kashi uku. Na ɗaya shine wujubul iman bil kutubi samawiyya, da aka ce dole sai ka gaskanta cewar Allah ya saukar da littafai daga sama. Allah ya saukar da littafai daga sama. Wannan ya zo a cikin Alkur'ani kashi biyu, a tsari kashi biyu. Na ɗaya mujmala, ya zo a dunkule, kamar yadda ya kawo mana shi nan a dunkule. In ka dubi wannan aya da ya kawo a Suratul Nisa'i, aya ta 136, aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qabl. Wannan ya zo mujmal. Ana son musulmi ya gaskanta duk wani littafi wanda Allah ya saukar da shi ga wani annabi kafin ma zuwan Annabi Muhammad. Shine ake kira mujmala. Allah ya kawo shi a dunkule. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qabl. Ku yi imani da littafin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammad, shine Alqur'ani. Ku gaskanta duk wani littafi da Allah ya zo da shi kafin zuwan manzon Allah. To kaga a nan ana son mu yi imani a dunkule, saboda ka kai musulmi ka buɗe zuciyarka. Idan aka ce an saukar da littafi, zuciyar ta karɓa, haka ne, gaskiya ne, ba shakka. Ba a son a samu shakka a zuciyarka, domin wannan imanin a dunkulen wajibi ne. Sai Allah ya ce wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, duk wanda ya kafirce ma Allah da mala'iku, wanda bai yarda akwai Allah ba, wanda bai yarda akwai mala'iku ba, wanda bai gaskanta littafin da Allah ya saukar ba, wanda bai gaskanta manzannin Allah ba, wanda bai yarda cewa akwai lahira ba, me Allah ya ce? Faqad dalla dalalan ba'ida. Wannan ya bata bata mai nisa. Idan an ce bata mai nisa, kafiri. Wannan magana Allah ne da kansa, duk wannan ayoyi ne. Saboda haka yasa dole musulmi ya gaskanta littafan da Allah ya saukar a dunkule. Yani wasu mu'minin bi annahum humul ladina yu'minuna bil kutub, domin kamar a ƙarshen suratu Baqara, suratul Baqara, Allah ya ce wal mu'minuna kullun amana billahi. Sai Allah ya jera. Kaga yana gwada cewar muminai, in dai mutum mumini ne, to ka'ida ne za a samu muminai yu'minuna bil kutubil munazzala kullaha. Muminai suna gaskanta littafan da Allah ya saukar gaba ɗaya. Saboda haka in ka dubi Suratul Baqara, a farkon Suratul Baqara, da Allah ya tashi yaban muminai, me ya ce? Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Kaga farkon ma Alqur'ani kenan. Waɗanda sun yarda da abin da aka saukar maka, kuma sun yarda da littafan da aka saukar kafin zuwanka. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma suna da yaqini. Wannan shine imanin da ake so a samu a tare da kai. Yaqini shine imani mai ƙarfi wanda babu shakka a tare da shi. To wannan kashi na farko kenan yanda Allah yake cewa mu yi imani da littafai. Zaka samu Allah ya dunkula maganar. Ko da ba a gaya maka sunayen littafan ba, ka yarda Allah ya taɓa saukar da littafai a duniyan nan.
Wannan dole ne, idan ma mutum bai daba to yana zama kafiri. Allah ya tsare mana imani. To sai kuma kashi na biyu. Kashi na biyu kuma zaka ga Allah ya ware bayani game da wasu littafan. Allah ya bayyana sunayen littafan. Kaga ai waɗannan ayoyi da muka karanta a dunkule Allah ya kawo. Wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu, a dunkule ne. Amma akwai wasu ayoyin da kuma Allah ya warware sai ya bambanta. Kamar misali a suratul Baqara aya ta 136, qulu, kaga umarni Allah yake mana, ku ce amanna billahi, mun gaskanta Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar mana shine alqur'ani, wa ma unzila ila Ibrahim, da wanda aka saukar ma Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbat, wanda aka saukar ma Isma'il, wanda aka saukar ma Ishaq, wanda aka saukar ma Yaqub. Tunda an ce ma unzila ila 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 ana adafi akai, ya gwada cewar duk waɗannan manzannin sun samu littafai. Sai Allah ya ce wal asbat, da kabilun banu Isra'il, saboda banu Isra'ila suna da kabilu, nan ma Allah ya saukar da manzanni. Wa ma utiya Musa wa Isa, da wanda aka ba mu Annabi Musa da wanda aka ba mu annabi Isa, wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, da duk takardun da aka ba wa annabawa, matukar waɗannan takardu daga wurin Allah ne. Allah ya ce ku ce ƙulu, kaga kenan dole sai mun faɗa, dole sai ka yi ikirari, ka yarda da duk wani littafin da Allah ya saukar da shi. Kuma kaga Allah bai kira sunayen littafin ba, an ce wanda aka saukar ma Ibrahim, wanda aka saukar ma Ishaq, Isma'il, Yaqub, Asbat, Musa, Isa. Sai Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, mu masu miƙa wuya ne ga Allah, saboda haka ba ma bambanta wani daga cikin su. To idan mutum bai yi hakan ba, misali ka ce kai ka yarda da Annabi Muhammad, saboda ka yarda da Alƙur'ani, wannan tun da ka gan shi ka yarda da shi, amma a Taura ba ruwanka da shi da duk wani littafi da Allah ya saukar. Me Allah ya ce? Wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Saboda haka mutum bai zama musulmi ba. Kaga ya nuna ba za ka tabbata musulmi ba sai ka yarda da duk waɗannan littafan. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu game da imani da littafan, zaka gaskanta waɗanda Allah ya ayyana su, kar ka yadda ka ƙaryata su, domin akwai waɗanda Allah ya ayyana su a cikin Alƙur'ani. Kamar misali at-Taura wanda ya zo Allah ya kira shi sau 18 a cikin Alƙur'ani. At-Taura wanda haka Allah ya ambace shi. To littafi ne wanda Allah ya saukar da shi ga Annabi Musa alaihi salam. Kuma in ka dubi Alƙur'ani, Allah ya tabbatar littafi ne mai albarka. Kamar misali a suratul Ma'ida aya ta 44, Allah ya ce inna anzalna Taurata fiha hudan wa nurun. Mu muka saukar da attaura, kuma cikin attaura akwai shiriya akwai haske. Kaga dole sai ka yarda attaura Allah ya saukar da shi, tunda Allah ya gaya mana sunansa, kuma Allah ya tabbatar a cikin attauran nan akwai shiriya akwai haske. Wani abu da ke da albarka game da attaura ma, Allah ya tabbatar mana da hannunsa ya rubuta. Babu littafin da Allah ya rubuta shi da hannu in banda attaura. Allah ya ce da hannunsa ya rubuta, kuma ya zo a hadisin manzon Allah, ya zo a cikin Alkur'ani kamar a suratul A'raf aya ta 145, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in wa mau'izatan wa tafsilan li kulli shay'in. Saboda kai sa attaura yana ɗauke da ilimi mai yawan gaske. Malamai suke cewa duk ilimin komai yana cikin attaura, don Allah ya ce katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in wa mau'izatan wa tafsilan li kulli shay'in. So kaga dole sai ka yarda Allah ya saukar da attaura, tunda Allah ya ayyana shi. Don wannan shine mataki na biyu na imani da littafin da Allah ya saukar. Sannan shi ma al-Injil ya zo a cikin Alkur'ani, Allah ya kira sunansa, domin littafin da Allah ya saukar banda Allah babu wanda ya san yawansu, amma sai Allah ya kira waɗannan kamar al-Injil sau 12 Allah ya kawo shi a cikin Alkur'ani yana magana a kansa. Kaga kowannensu yana nuna littafai ne masu muhimmanci.
At-taura Allah ya magana a kanta sau 18, al-injil Allah ya magana a kansa sau 12. Kuma shi ma al-injil yanda Allah ya tabbatar at-taura mai albarka ne, haka za ka samu ya faɗa. Kamar misali a suratul ma'ida aya ta 46, domin a jere Allah ya kawo su. Wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati. Allah ya aiko annabi Isa alaihi salam, annabi Isa ya gaskanta littafin at-taura da ya zo kafin zuwan shi. Wa atainahu al-injila, kuma muka bashi al-injil. Kaga Allah ya ce ya ba mu annabi Isa alaihi salam littafi, sunan littafin al-injil. Me ya ce mana game da siffar littafin? Fihi hudan wa nurun, shi ma cikinsa akwai shiriya kuma akwai haske. Kaga yadda Allah ya faɗa at-taura fiha hudan wa nurun, haka na al-injil Allah ya ce fihi hudan wa nurun wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati. Ya zama al-injil yana gaskanta littafin at-taura wa mau'izatan lil muttaqin, kuma al-injil ya tabbata wa'azi ne ga masu kiyaye Allah. Kaga an samu littafai guda biyu waɗanda Allah ya ayyana su, ya tabbatar suna da albarka. Na ukun su shine az-zabur. Az-zabur shine littafin da Allah ya ba mu annabi Dawud alaihi salam, wanda shi ma bayanin sa ya zo a cikin Alkur'ani. Kamar misali a suratul Isra'i aya ta 55, Allah ya ce wa ataina Dawud zabura, mun ba mu annabi Dawud zabur. Az-zabur sunan littafi ne wanda aka rubuta, domin kalma ta az-zabur fi lugha huwa al-kitab al-mazbur, yani al-maktub, littafin da aka rubuta shi. To Allah ya ba mu annabi Dawud littafi, ya ba mu annabi Isa alaihi salam littafi, ya ba mu Annabi Musa littafi. Waɗannan littafai matakai ukun nan da suka zo ya zama haka Allah ya sanya darajar wannan sama da wancan. At-taura tana gaba da al-injil, al-injil yana gaba da az-zabur. Amma idan Allah ya tashi magana gaba ɗaya sai ya fara da alƙur'ani, saboda alƙur'ani shine ya mallake waɗannan littafan gaba ɗaya. To sai abu na uku, duk da cewar dole ka yadda Allah ya saukar da littafai, kuma dole ka yadda waɗancan littafai da Allah ya saukar an yi ɓarna a cikinsu, sai ka yadda da wannan. Kaga ya faɗa ya saukar da littafai, za ka yadda Allah ya saukar da littafai manzanni, ya kuma ayyana wasu ma kamar at-taura, al-injil, az-zabur. To imaninka da cewar Allah ya saukar da littafai ba zai cika ba sai ka yadda waɗancan littafai na da an gurɓata su. Idan baka yadda an gurɓata su ba, nan ma dai har yanzu imaninka bai cika ba, saboda za a kai ga ka ƙaryata wani sashi na alƙur'ani. Don haka tahariful kutubi salifa abu ne wanda ya taho fi ikhbarillahi subhanahu wa ta'ala a cikin alƙur'ani, anna Ahlul kitabi harrafu kutubahum. Ahlul kitabi sun caccanza littafin. Allah ya tabbatar ya saukar da littafai, kuma ya tabbatar mana mutanen da sun ɓata waɗannan littafan da ya saukar. Kamar misali dangane da Yahudawa, wanda su ne labarin su yafi yawa a cikin Alƙur'ani, aya ta 46, innal ladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Kaga Allah ya tabbatar Yahudawa suna canza kalmomin Allah daga bigiransu, daga inda Allah ya aje kalma sai su canza. Wa yaquluna sami'na wa asaina wasma'a ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi ad-din. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma'a wanzurna lakana khayran lahum wa aqwam. Sai Allah ya ce walakin la'anahumullah. Kaga dalilin canza littafin Allah sai Allah ya tsine musu albarka. Allah ya kare mu. Me yasa? La'anahumullahu bi kufrihim. Tunda Allah ya tsine musu sai Allah ya ce fala yu'minuna illa qalila. Don haka duk duniya ba al'ummar da take kin musulunci irin Yahudawa. Suna da wahalar musulunta wadda Allah da kansa ya faɗa. Ba za su yi imani ba face ‘yan kaɗan. Me yasa? Saboda Allah ya tsine musu. Ka suranta Allah ya saukar da littafi, saboda littafi ne ya zama shiriya ga duniya, saboda littafi ya zama haske ga duniya, sai a samu wasu miyagun malamai su gurɓata littafi. Ka san waɗannan suna faɗa da Allah, saboda haka sai Allah ya tsine musu albarka. Tunda zai saukar da haske, su yi ƙoƙarin daƙila wannan hasken.
Tunda sun yi wannan ƙoƙari, shi kuma sai Allah ya haramta musu shiriya ɗin. Ƙoƙarin nasu na cewa duniya ba za ta shiryu ba ya zama a banza ne. Saboda haka yanzu inda za ka dubi musulmai, Kirista, Yahudu, wanne ya fi ƙanƙanta? Yahudawa ne. Kaga duk ƙoƙarin da suka yi don hasken Allah kada isa ga duniya ɗin, ƙoƙarin nasu na banza ne. Azabar da Allah ya musu ita ce ba za su shiryu ba. Saboda haka sai ya zama addini ne wanda yake su kansu sun san ɓatattu ne, amma fa ba sha'awar imani a tare da su. To idan ka dubi Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya faɗa mana a dunkule a nan, domin a nan a dunkule Allah ya faɗa, yuharrifuna kalima, suna caccanza kalmomi. To in ka dubi ayoyin Alƙur'ani zaka ga ta hanyoyi guda biyu ne. Na ɗaya, sukan yi ƙari ma littafin. Idan Allah ya saukar da littafi sai su ƙara wani abu a kai. Wannan shine na ɗaya. Kuma na biyu shine su rage. Kaga wani littafin suna ƙari, wani wurin su rage. To wannan bayanin sa ya zo a cikin Suratul Baqara aya ta 79. Allah madaukake ya ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Kaico ga mutanen da za su rubuta littafi da hannuwansu, thumma yaquluna hadha min indillah, sai su ce wannan daga wurin Allah ne. Kaga sun yi ƙari kenan. Me yasa suke haka? Yashtaru bihi samanan qalila. Allah ya fara da fawailun, wailun, sai ya ƙara cewa fawailun lahum mimma katabat aydihim. Ya ƙara kawo kalmar wailun, wa wailun lahum mimma yaksubu. Wanda wannan shi yake nuna maka la'antar da Allah maɗaukake musu. Allah ya tsare mu. Wannan kaga ta ƙari kenan. Wannan aya ta Suratul Baqara ta nuna mana Yahudawa suna ƙara abubuwa a cikin littafi, kuma duniya ta shaida. Za ka ga irin ƙare-ƙaren da suke yi wanda ba a ɓoye ba ne, su ma sun sani. Akan yi revision na littafai, littafan nasu masu tsarki. Saboda haka za a tara malamai a sake bitan littafin, a cire abin da ake gani, a ƙara abin da ake gani ya kamata. To wajen ragewa za ka ga bayaninsa a Suratul Ma'ida aya ta 15. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kasiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab. Ya ku waɗanda aka bawa littafi, to manzonmu ya zo muku, shine Annabi Muhammad, shi ya tona asirin Ahlul kitabi salawatullahi wa salamu alaihi. Manzon Allah shi ya bayyana ma duniya littafan nan akwai ragi a ciki. Ya ce kasiran mimma kuntum tukhfuna, da yawa abubuwan da kuke ɓoyewa. Kaga kenan suna cire wasu abubuwa daga littafan da Annabi Muhammad ya zo sai ya dinga bayyana su. Kuma duk da haka manzon Allah shi kansa bai karkare abubuwan barnar da ke littafan ba. Shi sa Allah ya ce wa ya'fu an kasir, da yawa akwai abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyale. In ka dubi Suratul An'am aya ta 91, Allah ya ce qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, ka tambaye su wa ya zo da littafin da Annabi Musa ya zo da shi, nuran wa hudan, kamar yadda Allah ya faɗa. At-taura haske ne kuma shiriya ne, Allah ya aiko shi linnasi ga mutane. To sai Allah ya ce taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kasira, ku bayyana wani sashi ku ɓoye mai yawa. Kaga Alqur'ani ya nuna mana kenan Yahudawa sun yi ƙari ma littafin Allah, Yahudawa sun yi ragi ma littafin Allah. Saboda haka wajibi ne mu gaskanta Allah ya saukar da littafai, kuma wajibi ne mu gaskanta cewa littafan da suka zo a baya an lalata su, wanda shi Alqur'ani shi ya tabbatar da wannan gaba ɗaya. In ka dawo gefen hadisan manzon Allah haka zaka gani. Ga wani misali, akwai hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda yana Sahih Bukhari, shine hadisin 4485, la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukazzibu. Manzon Allah ya ce kar ku gaskanta Ahlul kitabi kuma kar ku karyata su. Kaga manzon Allah yana tabbatar mana littafan da suke riƙe da shi, wanda suke cewa wannan al'injil ne, wancan attaura ne, kar ka karyata kuma kar ka gaskanta. Kamar inda Allah ya ce sun yi ƙari sun yi rage, ana iya samun gaskiya a ciki. Wannan burbushin gaskiyan, ragowar gaskiyan shine dalilin da yasa kaga ake samun shiriya, ake samun nutsuwa.
Tare da Kiristoci, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani. Ragowar gaskiyan da ya ɗan saura to shine, amma kuma babu wanda zai gaya maka ga gefen gaskiyan sai Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Annabi ya ce kar ku gaskanta su kuma kar ku ƙaryata su. Sannan akwai hadisin Namlatu Ibnu Abi Namla al-Ansari, wanda ya rawaito daga mahaifinsa, wanda sahabi ne, shine Abu Namlat al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma haddathakum Ahlul kitabi, idan Ahlul kitabi sun ba ku labari, fala tusaddiquhum, kar ku gaskanta su, wala tukazzibuhum, kuma kada ku karyata su. Wa qulu, abin da za ku faɗa shine wanda Allah ya muku umarni, qulu amanna billahi wa rusulihi, ku ce mun gaskanta Allah ko mun gaskanta manzanninsa. To sai manzon Allah ya ce fa in kana batilan lam tusaddiquhum, kaga in ma ƙarya ce suka faɗa, tunda ba ku gaskanta ba, kaga ba ku ɗorar da ƙarya ba. Wa in kana haqqan lam tukazzibuhu, idan ko gaskiya suka faɗa ba ku ƙaryata ba, kaga nan ma ba ku yi laifi ba. Wannan riwaya tana Silsilatu Sahiha, yana takarijin yana mujallar 6 shafin 712. To kaga zahiri manzon Allah yana tabbatar mana kada mu gaskanta su, kar mu ƙaryata su. Ya nuna cewar akwai ragowar gaskiyan da Allah ya saukar tare da su, amma babu abin da zai tabbatar maka sai idan wannan gaskiyar ta dace da maganar Alkur'ani ko ta dace da hadisin manzon Allah. Na uku shine hadisin Sayyidina Umar. Kaga bayan wancan hadisin Abu Huraira, ga hadisin Abu Namlat al-Ansari, ga hadisin Sayyidina Umar bin Khattab. Wato wata rana Sayyidina Umar atabi kitabin asabahu min ba'd ahli al-kutub. Sayyidina Umar ya samu wani littafi a garin Madina. Wannan littafin yana daga cikin littafin Yahudawa. Sai ya ɗauko littafin ya zo kusa da manzon Allah, sai zo yana karanta ma annabi littafi. To da yake bai san cewa wannan laifi ne ba, to idan sai yana ƙasa yana karanta littafi, fa ghadiba, shi manzon Allah ya fusata. To a turo annabi Muhammad da Alqur'ani. Alqur'ani shi ke ɗauke da dukkan alkhairin duniya. Ai Allah ya san akwai ragowar gaskiya tare da su, amma ya saukar da wani littafi. Kaga kenan Allah yana nuna maka wancan littafin nasu ka bar shi. To sai na Umar bai yi wannan hangen ba, saboda haka sai ya zo yana karanta littafin. Shine sai manzon Allah ya ce masa a mutahawwikuna fiha ya ibn al-Khattab? Manzon Allah ya ce a dan al-Khattab, ko kokwanto kake yi ne? An samu kokwanto ne game da nawa littafin da na zo da shi, da har za a nemo wani? Domin idan akwai alkhairi a cikin Alkur'ani, me zai sa ka je nemo alkhairi a wani littafi daban? Sai manzon Allah ya ce masa wallazi nafsi biyadihi, na rantse maka da wanda raina ke hannunsa, laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyya, na zo muku da wannan littafi, na zo muku da shiriya faraƙal. Manzon Allah ya ce faraƙal, me yasa ya faɗa? Saboda babu barna a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah ya ce na zo muku da littafi fariƙal, la tas'aluhum an shay'in, kar ka manta ba za ku tambayi Ahlul kitabi wani abu ba, fa yukhbirunakum bi haqqin, idan gaskiya suka gaya muku fatukazzibu, kuka ƙaryata, aw batilin, ko ƙarya suka gaya muku fatusaddiqu bi, sai kuka gaskanta, kaga dai halaka ce. Wallazi nafsi biyadihi, sai annabi sake rantsuwan har yanzu ya ce ba a Taura shine littafi mafi albarka ba, domin kamar da Allah ya faɗa a Suratul Ahqafi, banda Alqur'ani sai at-Taura, wanda aljanu ma suna faɗi, babu littafin da ke da albarka a duniya daga Alqur'ani sai at-Taura. Shine sai manzo Allah ya ce to ba at-Tauran kanta ba, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, law anna Musa kana hayyan, da Annabi Musa yana da rai sai Allah ya aiko ni. Manzon Allah ya ce ma wasi a to fa ba shi da dama illa an ya tabi anifa ce ya biyo bayana. Manzon Allah ya ce shi kansa Annabi Musa inda yana da rai, domin lokacin shi ya wuce, zamanin na Annabi Muhammad ne. To kuma wannan hadisin riwayarsa tana da kyau bi shawahidihi kama fi Irwa'il Ghalil, da gani hadisi na 1589. Saboda haka yasa al-Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama, bayaninsa ya zo a cikin Fathul Bari, Yana mujallar na 6 shafin 575. Ibn Hajar ya kawo bayanin sa, yana cewa minal ma'lum, abu ne sananne, annahu la yujizu tahaddusu bil kazib, ba zai taɓa yiwuwa annabi ya halatta a ba da zancen ƙarya ba. Ya ce fal ma'ana, kamar misali inda annabi ke cewa idza haddasakum Ahlul kitabi fala tusaddiquhum wala tukazzibuhum. Idan Ahlul kitabi suka faɗi wata magana, kar ku gaskanta kuma kar ku ƙaryata. Duk da wannan akan ƙa'ida yake. Ƙa'idar ita ce, in Ahlul kitabi suka faɗi magana sai ta saba mana alƙur'ani, to dole ka ƙaryata. Saboda me? Alƙur'ani shine gaskiya. Idan Ahlul kitabi suka faɗi magana sai ya zama ya dace da maganar alƙur'ani, dole ka gaskanta, ba don maganar tasu ba sai don dacewar maganar da ta alƙur'ani. To amma idan suka faɗi magana wanda babu irin ta a alƙur'ani ko a sunnar Manzon Allah, shine sai manzon Allah ya ce to kar ku ƙaryata, kar ku gaskanta. Amma idan aka samu shaidar wannan magana ta gefen manzon Allah, to kaga ai ba za ka musanta ba, ba za ka musanta ba, saboda an samu irin wannan magana a cikin alƙur'ani ko an samu irin ta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sai al-Imam Shafi ya ce ai annabi ba zai taba cewa ka dorar da ƙarya ba. Me ake nufi da dorar da ƙarya? Shine ka ɗauki magana da ta zo a littafin su kuma alhali babu shaidan ta a gefen alkur'ani ko sunnar Manzon Allah. To amma inda za a samu irin wannan maganar ta gefen alkur'ani, wannan babu laifi. Saboda haka yasa in ka dubi tarihin musulunci za ka ga manyan malamai da aka yi, manyan malamai sun rubuta littafai akan Kiristaniti da Yahudanci. Kamar misali Ibn Taymiyya ya rubuta Aljawabu Sahih liman baddala dinal Masih. Kamar Ibn Qayyim Jauziya ya rubuta Hidayatul Hayara fi ajwibati Yahudi wan Nasara. Haka nan Ibn Hazmi, wanda ya riga su rayuwa, ya rubuta Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal. Sannan al-Imam al-Qurtubi yana da littafin Al-Ilam bima fi dinin Nasara min al-Fasadi wal Awhami. Kuma littafin yana da albarka domin ya rubuta ne ya nuna maka barnar da take cikin Bible da littafan Yahudawa. Yasa fi dinin Nasara min al-fasadi wal awhami. To malamai suna da yawa. Me yasa suka rubuta littafan? Saboda akwai inda littafan nasu ƙarya ta fito ƙarara, saboda haka sai suka tabbatar da wannan gefen ƙarya ne. Inda aka samu ya dace da gaskiya, su tabbatar da wannan gaskiya. Ibn Taymiyya littafin Majmu'u Fatawa yana mujallal na 4 shafin 109 ya ce wa idza hasala min maslamati ahli alkitab alladhina alimu ma indahum bi lughatihim wa tarajjamu lana bil arabiyya. Idan aka samu malaman Yahudu, malaman Nasara sun yi tarjaman wani littafi da Larabci, in tafa bi zalika fi munazaratihim wa mukhatabatihim, ya ce sai mu yi amfani da wannan ta wajen ƙure su akan addinin nasu. To dalilin haka yasa daga sahabban Annabi Muhammad akwai Abdullahi bin Salam, wanda da can malamin Yahudu ne sai ya musulunta. To da yake ya musulunta yana tare da manzon Allah, kuma dama can babban malami ne a Yahudanci, sai Yahudawan Madina suka samu matsala, saboda ya san gaskiyarsu, ya san ƙaryarsu, kuma kaga ta gefen nan ya san Alƙur'ani, ya san hadisin manzon Allah. Haka aka samu Salmanul Farisi. Salmanul Farisi ya yi rayuwa da Kiristoci kafin ya haɗu da manzon Allah. Haka nan aka samu Ka'abul Ahbar, baya cikin sahabbai, wa gairuhu. Shine Ibn Taymiyya ya ba da misalin su, ya ce kaga idan aka samu wanda da can ya san addinin su sai ya dawo ya musulunta, to zaka samu yana tare da albarka, saboda zai san gaskiyar da ke tare da su wanda ta dace da gaskiyar da ke gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace yuhaddisu da bima indahum min al-ilmi, saboda kai sa waɗancan sahabbai da suka musulunta sai zamanto suna ba da labarin ilimin da suke da shi a da addinin Yahudanci, kamar Abdullahi bin Salam yana ba da labarin ilimin da yake da shi na Attaura, kamar Salmanul Farisi yakan ba da labarin abin da ya sani wanda ya shafi Kiristaniti da Ka'abul Ahbar.
Yace wa hina idin yustashhadu bima indahum ala muwafaqati ma jaa bihi ar-rasulu. Saboda haka yasa idan za a iya samun gaskiyarsu, a iya samun ya dace da gaskiyar da ta zo a gefen manzon Allah, to kaga wannan zaka iya dole ne ka gaskanta, ba za ka karyata ba. Wa yakunu hujjatun alaihim, kaga zai zama hujja ce akan waɗancan min wajhin wa ala ghairihim min wajhin akhar. Saboda ka in mutum ya iya gane gaskiyar da ke tare da waɗancan littafan, gaskiyar da ta dace da Alkur'ani da sunnar Manzon Allah, to wannan babu shakka dole ne mutum ya gaskanta, tunda abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Wato malamai sun kasu kashi biyu, domin in ka dubi Alkur'ani ya tabbatar mana waɗancan littafai an yi ɓarna a cikinsu. Allah ya tabbatar da wannan da kansa, Allah ya nuna an yi ƙari kuma an yi ragi. Sannan hadisan manzon Allah sun tabbatar. To sai malamai suka kasu kashi biyu, meye halalcin nazarin littafan da suka wuce? Don za ka samu wani ya sa littafi a gabansa, ya samu attaura, ko ya aka yi samu attaura sai Allah. Wani ya ce ga Zabura ta Annabi Dawuda yana karantawa, wani ya ce ai ya samu Injil. Shin akwai halalcin ka karanta su? Tunda Alkur'ani ya gaya mana akwai an yi barna a cikinsu, ko manzon Allah ya gargaɗe mu kar mu gaskanta, kar mu ƙaryata. To shin me halaccin karantawa? Sai malamai suka zama kashi biyu. Kashi guda suna cewa babu laifi, wato babu laifi idan kana da basira, don sai mai ilimi. Duk wani malami da zai ce maka halalcin a ɗauki Bible a karanta, zai gaya ma sai wanda ya san Alƙur'ani, ya san sunnar Manzon Allah, saboda kar mutum ya je ya ɓace. Wanda bai san Alƙur'ani ba ya ɗauki Bible, ta ilimin sa ya kasance akan Bible ɗin har a waye gari ya fara shakkan Alƙur'ani. Amma wanda ya san Alƙur'ani, ya san sunnar Annabi Muhammad, yana da fahimta da basira, yana da damar ya ɗauki Al'injil ko Azzabur ko ya karatun su. Me yasa aka ce babu laifi? Suna da hujjoji. Hujja ta ɗaya, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce kana ahlul kitabi yaqra'una at-taurata bil ibraniyya wa yufassirunaha bil arabiyya li ahli al-islam. Lokacin da annabi ya dawo Madina, sahabbai sai ya zama ahlul kitab, Yahudawa kenan, sai su karanta at-taura da asalin harshen su Ibraniya, sai su fassara da Larabci ga musulmai. Yanda ka gani a yanzu ana samun Kiristoci su ringa zagaya har gidajen musulmai, wannan ƙarfin halin da suke da shi tun zamanin manzon Allah, Yahudawa ke wannan. Ka duba, annabi yana garin Madina fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yana garin Madina, ga manyan sahabbai. Abu Hurairah ce amma sai ka ga malaman Yahudu suna bin musulmai, suna karanta musu attaura da ainihin harshen Ibraniya, shine harshen da aka saukar da attaura, sai su fassara da Larabci, suna bin musulmai suna musu haka. To sai aka zo aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ga abin da Yahudawa suke yi. Sai manzon Allah ya ce la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukazzibuhum, kar ku gaskanta su kuma kar ku karyata su. Wa qulu, ku ce amanna billahi wa ma unzila ilaina, mun yadda da Allah, mun yadda da duk abin da Allah ya saukar mana. Me wannan yake nuna maka? Yana nuna maka annabi bai ce kar ku saurare su ba. Kaga annabi ya ce kar ku gaskanta su, kar ku karyata su. Kaga inda a ce akwai buƙatar a hana musulmi ya saurara, da annabi ya faɗa. Saboda haka yasa aka samu malaman da ke ganin ai ba laifi ba ne don musulmi ya saurari karantarwan da wani kafiri yake yi. To wannan fahimta guda ce saboda wannan hujja. Na biyu, hadisin Abdullah bin Amr, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai ballighu anni walau aya, ku isar min saƙon Allah ko da aya ɗaya ce. To sai annabi ya ce wa haddisu an bani Isra'il wala haraj, ku ba da labari game da banu Isra'ila. Kaga kenan kana iya ba da labari tatsuniyar da ta zo a Bible ko wani wuri, kana iya ba da wannan labari. Sai manzo Allah ya ce wala haraj, babu laifi, ba damuwa. Karara manzo Allah ya ce masahabbai. To sai annabi ya gargaɗi ya ce wa man kazaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Amma fa duk wanda ya min ƙarya da gangan, to shi ya shirya mazauninsa a wuta. Kaga wannan hadisin Shi ma a fili annabi ya ce ana da damar a ba da labarin Ahlul kitabi. Kenan kana iya quoting wani abu da ya zo a Bible, ka ɗauko wani labari ka karanta wa mutane. Ka ganin annabi ya fito ya bayyana izini. A can baya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku gaskanta, kar ku ƙaryata. Sai ka lura sai ka ga kamar umarnin annabi ya samu wa karo da wancan hani da manzon Allah yake. Saboda haka yasa malaman hadisi da dama suka yi ƙoƙarin warware wannan mushkila, kamar Ibn Hajar a Fathul Bari. Wato ya ce abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la diqa alaikum fil hadisi anhu, babu laifi don kun ba da labari game da Yahudawa ko Ahlul kitabi, li'annahu kana taqaddama minhu, saboda ai tun baya annabi yayi gargaɗi anil akhdhi anhum wan nazar fi kutubihim, a daina ɗaukan ilimi a wurinsu, a daina duba littafansu. Sun hasala tawassu fi zalika. Shi Ibn Hajar yana ganin da farko annabi ya tsananta, daga baya sai annabi ya sassauta. Thumma lamma zala al-mahzur wa al izn. To daga baya abin da ake tsoron da annabi ya tabbatar ba za a same shi ba, to sai annabi ya ce yayi izini, ana iya sauraron su. Amma matakin farko, da farko annabi ya hana, daga baya annabi ya sassauta, a ƙarshe sai annabi ya halatta. Wato istiqrarul ahkam al-islamiyya wal qawaid ad-diniyya. Farkon hijira lokacin imani bai yi zurfi ga sahabbai ba, sai ya zama annabi ya hana a saurari Ahlul kitabi gaba ɗaya. Ana nan ana nan shekaru annabi sai ya sassauta. Da aka zo kusa da rasuwar manzon Allah, sai annabi ya ɗauke haramci, ya ce la haraj, babu laifi. Me yasa? Saboda a yanzu tauhidi ya kafu a zukatan sahabbai, ilimin shari'a ya samu, an haddace alqur'ani, an san sunnar Manzon Allah. Da sai manzon Allah ya ce to yanzu ku je. Kaga annabi yana ba da izini ne bisa la'akari da ƙarfin ilimin sahabbansa. A farko da yake ba su da ilimi annabi ya hana. Daga baya annabi da ya tabbatar sun samu aƙida, sai manzo Allah ya ce babu laifi. To ashe zaka iya ganewa waye ya kamata a ce ya mayi nazarin littafin Ahlul kitabi, sai mai ƙarfin aƙida, mai ilimi game da sunnar Manzon Allah. Don wannan ita ce tarbiyyar annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Don haka al-Imam Malik, Allah ya mishi rahama, ya ce al-muradu jawazu tahaddusi anhum bima kana min amrin hasanin. Ko da annabi ya ce babu laifi ku ba da labari game da Ahlul kitabi, al-Imam Malik ya ce abin da kyansa ya bayyana a fili. Saboda haka idan aka samu wani labari wajen Ahlul kitabi, abu ne mai kyau wanda labarin ya dace da karantarwa musulunci, babu laifi. Sai al-Imam Malik ya ce amma ma ulima kazbuhu, abin da an san ƙarya ne, fala, annabi bai izini akan shi ba. Wakila al-ma'ana haddisu anhum bi misli ma warada fil Qur'an wal hadith sahih. Sai malamai suka ce abin da annabi yake nufi babu laifi ku ba da labari game da Ahlul kitabi, amma labarin da ya kasance ya dace da wanda ya zo a cikin Alkur'ani da kuma hadisi da ya inganta. Kaga kenan jawazu tahaddusu anhum bi ayi sura, yani waqa'at fi awwal al-amri. Domin da farko abin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, annabi ya hana gaba ɗaya a saurari Ahlul kitabi ko a riƙa karanta littafin su, saboda manzon Allah yana son alqur'ani ya dasu a zukatan sahabban manzon Allah. Ana son alqur'ani ya tabbata a cikin zukatan sahabbai. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam Shafi'i. Saboda haka yasa annabi ya hana wanda bai san alqur'ani ba yake nazarin wani littafi wanda littafin ya tabbata akwai bata a cikinsa, babu shakka kasada ce. Saboda haka yasa ake cewa lam yaridil iznu wal man'u min tahaddusi bima yuqta, abin da aka tabbatar halaka ce, annabi bai yi izini akan musulmai su riƙa karantawa ko suna yada shi ba. Al-imam al-Munawi da yake sharhin wannan hadisin ya ce abin da annabi yake nufi ballighu anhum qasasahum wa mawa'idahum wa nahwu zalika mimma tabaha ma'anahu. Idan aka samu wani labari a Bible ko a cikin Attaura, aka samu wani tsarin wa'azi wanda ma'anarsa ta bayyana ta dace da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, ya ce babu laifi, fa inna fi zalika ibratun li ulil absari.
Shi yasa manzon Allah ya ce wala haraja, babu laifi. Haka manzon Allah ya faɗa. Ya'ani alaikum fi tahdisi anhu walau bi ghairi sanadin li ta'azzurihi bi tulil amad. Duk da cewar at-taura ba shi da isnadi, saboda haka babu tabbas game da gaskiyansa. Shi yasa Allah ya ce a ciki akwai gaskiya, akwai kuma ƙarya. Fa yakfi alaihi dhannu bi annahu anhum, innama al-haraj fi ma lam yattadih ma'nahu. Idan ma'anar magana ta bayyana, ta dace da ayar Alqur'ani ko hadisin manzon Allah, wannan babu laifi. Amma idan abu ya saba ma Alqur'ani ko hadisin manzon Allah, to haramun. To sannan akwai hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Jabir ya kawo hadisin da ke nuna izinin da annabi ya yi. Duk muna magana akan izinin manzon Allah. Shi ma Jabir ya rawaito hadisin da annabi yake izini. Manzon Allah ya ce haddisu an bani Isra'ila wala haraja. Ku ba da labari game da bani Isra'ila, babu laifi. Kanat fihimul a'ajib. Sai manzon Allah ya ce akwai ababen mamaki da suka auku a rayuwarsu a zamanin da. Babu shakka akwai abubuwan mamaki. Saboda haka yasa zaka ga annabi yakan ba da labarin su. Shi annabi yana ba da labarin banu Isra'il, kamar misali ya baka labarin Juraiju. Waɗannan hadisai da annabi ke ba da labari ba daga Ahlul kitabi, ba daga Bible ya karanta ba, kai tsaye ya samu ilimin shi daga wurin Allah. Saboda haka yasa labarai na banu Isra'il wanda annabi ya bayar da kansa ba ciro shi aka yi daga littafinsu ba. Amma kuma za ka samu akwai inda labaran sun dace da irin waɗanda suka zo a cikin littafansu. Kamar misali labarin Annabi Yusuf alaihi salam, sura ce guda a cikin Alkur'ani. Sannan kuma akwai labarin Annabi Yusuf a Bible. Tama shi manzon Allah ba Bible ɗin ya buɗe ya karanta ba, Allah ya aiko mar labarin kai tsaye. Saboda haka yasa labarin idan Allah ya kawo shi sai ka same shi da balaga. Kai da ka karanta ka san wallahi babu wanda ya koyar da manzon Allah. Duk wanda ya karanta ya san wannan babu shakka mu'jiza ce. To sai annabi ya ce ku riƙa karanta labarin Ahlul kitabi, babu laifi, dan rayuwarsu na cike da ababen mamaki. To sai annabi ya ce bari in ba ku labari ɗaya ma, in ji manzon Allah. Kharajat ta'ifatu min bani Isra'il, an taɓa samun wasu mutane daga cikin bani Isra'ila sun fita. Atau maqbara, suka zo wata makabarta, lahum min maqabirihim. Sun je makabarta, faqalu, sai suka ce law sallaina raka'atai, me zai hana mu yi sallah raka'a biyu? Kaga ya gwada ana sallah a zamanin su, amma dai annabi bai gaya mana tsarin sallan ba. Wato an samu wasu mutane a zamanin da sun fita bayan gari suka je makabarta suka ce kai mi nafila raka'a biyu, wa da'auna Allah azza wa jalla, mu roki Allah an yi khurija lana rajulan, ya fitar mana da mutum ɗaya mimman qad mata, daga cikin matattun da ke makabartan nan. Mu yi sallah raka'a biyu, mu roki Allah ya fitar mana da mutum. Nas'aluhu anil maut, muna mu yi masa tambaya wai yaya labarin mutuwa take, don shi ya san mutuwa, amma kaga su ba sani ba. Fa fa'alu, sai annabi ya ce kuma abin da ya faru kenan, suka yi nafila raka'a biyu. Fa bainama hum kazalika, sun gama, idh atla'a rajulun ra'sahu min qabri, suna zaune sai suka ga kabari ya buɗe, sai suka ga wani mutum ya dago kansa min tilkal maqabir, daga cikin makabartun. Sai ga mutum ya dago kansa, baina ainihi atharu sujudi, a tsakanin idanunsa akwai alamar sujuda. Kaga ya gwada cewa musulmi ne. Faƙala, sai ce ya ha'ula'i, kai mutanen nan, ma arattum ilayya, me kuke so guri na? Kaga kenan dalilin su Allah ya tada shi. Me kuke nema guri na? Faqad mitu, don kuwa na mutu, munzu mi'ati sanatin, shekara 100 rabuwana da mutuwa. Fama sakata anni hararatul mauti, zafin fitar rai bai rabu da ni ba hatta kana al'ana, sai yanzu. Ba dama abin da suke so su tambaya kenan game da mutuwa ko sun samu amsa. Fada'u Allah, sai suka roƙi Allah, ya ce fad'ullah li, abin da nake so da ku, ku roƙa min Allah yu'idni kama kuntu, ya maida ni yadda nake, wato Allah ya kawo mai sauƙi ga rayuwarsa. Wannan hadisin yana al-Musnad, kuma yana kitabu zuhud na Imam Ahmad, yana Mushkil al-Asar na Imam Tahawi, hadisin kuma ingantacce ne. So kaga annabi sai ya ba mu labari Kamar yadda manzo Allah yake cewa ku ba da labarin Banu Isra'ila, sai annabi ya ce babu laifi. Sai ya ce kana fihimul a'ajib, akwai ababen mamaki game da rayuwarsu. To sai ya ba mu misalin abun mamaki don a ce maka an yi sallah an roƙi Allah ya tada mutacce. Wannan abu ne wanda yake Allah ya keɓanta su da shi. A yanzu don kayi ba zai tada ba, nan kar ma ka gwada. Allah bai tada kowa a yanzu. Shi yasa manzon Allah ya ce fihimul a'ajibu, akwai ababen mamaki a tattare da su. To waɗannan hadisan da muka karanta zaka fahimta cewa annabi ya yi izini, ya yi izini ga hadisin Abu Huraira, ga hadisin Jabir, ga ya yi izini game da ba da labarai da suka zo cikin Bible da sauransu. To shi yasa aka samu waɗanda ke ganin babu laifi ɗin, duk da cewar akwai sharaɗi. Sai kashi na biyu fa suna ganin haramun ne gaba ɗaya ma ka karanta Bible. Su kuma suna da hadisai su ma, kamar misali hadisi riwaya ta biyu da aka samu daga Jabir. Jabir ya ba da labarin Sayyidina Umar, hadisin da muka karanta a baya. Sayyidina Umar atan nabiyya bi kitabin, ya zo da littafi, asabahu min ba'd ahli al-kutubi, mun karanta, ya samu wannan littafi daga wajen Yahudawa. Fa qara'ahu ala nabi, da ya zo kusa da annabi yana ta karantawa, ya rasulullahi, kaga wani littafi da na samu wurin Yahudu, bari ka ji abin da ke ciki. Shi idan sai yana kan littafin manzo Allah, kuma fuskansa na canzawa. Fa ghadiba, annabi ya fusata. Shine sai manzo Allah ya ce, a mutahawwikuna fiha ya ibn al-khattabi, yanzu kai dan al-khattabi ko kwanto kake game da alqur'ani? Wallazi nafsi bi yadihi laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyya. To bayan annabi ya faɗa sai ya ce, la tas'aluhum an shay'in, kar ku tambayi Ahlul kitabi komai game da addini. Ba abin da za ka same shi a Bible wai amsarsa wanda za ta gamsar da kai wanda babu shi a cikin alkur'ani. Annabi ya ce kuma haɗarin shi ne idan kuka musu tambaya, fa yukhbirunakum bi haqqin, suka ba ku labarin gaskiya, fa tukazzibu bihi, kuka ƙaryata. Idan sun ba ku gaskiya kuka ce kai ƙarya ne, kai ba mu yadda ba. Aw batilin, ko sun ba ku labarin ƙarya, fa tusaddiqu bihi, kuka gaskanta shi, to nan ma kaga kun shiga halaka. Sai manzo Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi law anna Musa kana hayyan, da dai Annabi Musa ya kasance yana da rai, ma wasi'ahu, shi kansa Annabi Musa ba shi da zaɓi illa an yattabi'ani, face ya biyo bayana. Kuma abin da ya faru da annabi Isa kenan. Saboda haka yasa ake cewa annabi Isa ya samu daraja kashi biyu. Na ɗaya, annabin Allah ne mursali, yana cikin ulul azmi. Na biyu, sahabin manzon Allah ne. Annabi Isa sahabin annabi Muhammad. Saboda lokacin da annabi Isa ya sauko zai tarar da musulmai da su yi sallah, limamin zai ja da baya ya ce bismillah, ya ce a'a, ai iqamar kai aka yi wa. Annabi Isa zai shiga sahu, limaminsa mabiyin annabi Muhammad, kuma ibadar da zai yi da addinin da zai yi gaba ɗaya daidai da sunnar Manzon Allah ne, ba shari'arsa ta da can a matsayin manzo ba, zai yi aiki da shari'ar manzon Allah. Shine ma har annabi yake gaya mana abubuwan da za a samu na bambanci. So kaga ya gwada cewar annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Manzon Allah ya ce la tas'aluhum an shay'in. To kaga an samu hujja wanda take nuna annabi ya tsawatar kada ma a ɗauki wani ilimi wajen Ahlul kitabi. Sannan akwai riwaya ta biyu wanda tana al-musnadul Imam al-Bazzar da al-musnadul Imam Ahmad, hadisin Jabir har yanzu. Jabir ya ce ya ba da labarin sai na Umar, nasakha Umaru kitaban min at-taurati. Annabi Sayyidina Umar musamman yayi kwafi, ya rubuta wani kwafi daga, ya rubuta littafin daga at-taura bil arabiyya, bil arabiyya, saboda asali at-taura ba da larabci yake ba, asalinsa an yi shi ne da ibraniya. Sai da Sayyidina Umar yayi kwafi, ya translating, ya mai da shi larabci. Faja'a bihi ila nabi, sai ya zo da shi ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faja'ala yaqra'u, yana karantawa, wa wajhu rasulillahi yatagayyar, fuskar manzon Allah tana canzawa. Faqala lahu rajulun min al-ansari, to a kusa da annabi akwai wani daga cikin manyan sahabbai mazaunan Madina, shi yana kallon fuskar annabi, yana kallon kuma fuskar Sayyidina Umar. Shi Sayyidina Umar ya sunku yadda kai yana karanta takarda, shi ko manzon Allah fuskar sana daurewa.
Sai ya ce, yabna al-Khattabi, wai haka kai dan al-Khattabi, kai conka, ala tara wajha rasulillah, ba ka daga kai ka dubi fuskar manzon Allah? To shine da ya daga kansa sai ya nemi yafewar Annabi Muhammad, yana cewa radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya. Mun yarda da Allah shine mahaliccinmu, mun yarda Islam shine addinin mu, mun yarda Muhammadu shine manzon mu. To kaga sai na Umar ya wanke laifinsa wurin manzon Allah. Yana faɗin haka sai manzon Allah ya ce, la tasalu ahlal kitabi an shay'in, kar ku yadda ku tambayi Ahlul kitabi komai. Ya kawo bayani kamar da ya gabata. Saboda haka yasa wannan sai ya nuna cewar annabi ya hana gaba ɗaya karanta wani abu da ya shafi littafin Ahlul kitabi, wanda Ibn Hajar yake cewa dalilin haka yasa aka samu fahimtar mutane da ke ganin karanta wani abu da ya shafi Ahlul kitabi nisantarsa shi yafi dacewa, sai mutumin da yake da zurfin ilimi. Mai zurfin ilimi yana iya yi. Shi yasa aka samu waɗancan malamai kamar Ibn Taymiyya ya rubuta littafi a kansu, kamar Ibn Qayyim Jawziya, kamar Ibn Hazmi, kamar malamai magabata da dama. Al-Imam an-Nawawi a littafin Rawdatu Talibi yana mujallal na 10 shafin 259 ya ce kutubu Taurat wal Injil, littafan at-Taura da al-Injil, in ji al-Imam an-Nawawi, mimma yahrumul intifa'u bihi, yana daga abin da aka haramta wa musulmi ya yi amfani da shi. Haramun ne musulmi ya mallake su, ya yi amfani da su. Ya ce me yasa? Li'annahum baddalu wa gayyaru. Alƙur'ani ya gaya mana waɗannan littafan, ko da shike Alƙur'ani ya tabbatar lalle ya saukar da su, amma kuma Alƙur'ani ya tabbatar an caccanza, an yi ƙari, an yi rage. Haka za ka gani bayanin al-Imam Buhuti a Kashaful Qina, yana mujallar na 4 shafi 1 shafin 434, ya ce wala tajuzu nazaru fi kutubi ahlil kitabi nassan. Baya halatta musulmi ya ɗauki Bible yana karatunsa ko ya ɗauki Attaura yana karatunsa. Ya ce nassan, wannan ba wai fahimtar wani ba ne, nassi aka samu. Nassi ta ina? Sai ba da labarin, ya ba da hujja da abin da sai na Umar ya yi. Ya ce li'anna nabiya gadiba, saboda annabi ya fusata, hina ra'a ma'a Umar sahifa min at-taurati. Annabi ya ga sai na Umar yana riƙe da wata warkan at-taura, sai manzon Allah ya fusata. Fusatar annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake nuna cewa manzon Allah bai yi izini wato ga musulmai su riƙa nazarin littafan at-taura da kuma al-injil ba. Amma fahimta mafi inganci wato shine babu kyau ga wanda bai san alƙur'ani da hadisi ba ya riƙa nazarin attaura da al'injil, babu kyau. Wanda ko yake da zurfin ilimi babu laifi. Dan kamar misali bayanin da muka gabatar, ai yanda Ibn Hajar ya kawo bayanai din, in ka dubi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon zuwan sa Madina, Abu Hurairah yake ba da labari, sai Yahudawa suna bin gidajen musulmai suna musu wa'azi da attaura. A wannan lokaci manzon Allah ya ce kar ku ƙaryata, kar ku gaskanta. Manzon Allah ya abin nan. To ana nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi gaba ɗaya, saboda fahimtar cewa Alƙur'ani ba a riga an gama haɗa shi ba. Idan aka ba mutane damar su je su riga karanta attaura, ƙarshen ta za a hautsuna. Saboda haka sai manzon Allah ya haramta shi gaba ɗaya. Amma daga baya kafin annabi ya bar duniya sai annabi ya sassauta, shi yasa manzon Allah yake cewa wala haraja. So ashe kenan annabi ya hana sahabbai nazarin attaura saboda lokacin ilimi bai yi ƙarfi gare su ba. Amma da tauhidi ya kafu suka samu ilimin sunna, sai manzo Allah ya ce babu laifi. Wannan shi ya nuna idan malami yana da ilimin alqur'ani da hadisi manzon Allah yana iya nazarin attaura da kuma al'injil. Amma wanda bai da wannan fahimta haramun ne gare shi. Wanda zaka gani akasarin malaman fiqh abin da suke tabbatarwa kenan, saboda za a iya samun shakka a zuciyar musulmi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.